Masu sauran mu, barkan mu da war haka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma idan ba ku subscribing ba a baya, za ku subscribing akan wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe da kuma wasu al'amura na Kannywood. Mun gode. Idan kuma ka subscribing tun a baya, kar ka manta ka taɓa ƙararrawar sanarwa, ko kuma kar ki manta ki taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon mu ku samu damar samun shi. Mun gode. A yau ne Ahmad S. Nuhu yake cika shekaru 15 daidai da rasuwa. A yau 1 ga watan 1 shekara ta 2022, marigayi mai fitowa a fina-finan Hausa na Kannywood mai suna Ahmad S. Nuhu yake cika shekaru 15 da rasuwa sanadiyar haɗarin mota da ya ritsa da shi a garin Azare da ke jihar Bauchi. A tattaunawa da tsohuwar matarsa a sashen Hausa na BBC, wato Hafsa Shehu, akan halin take ciki game da rashin wannan miji nata, yana take bayyana cewa har yanzu tana kewar mijin nata, sannan kuma har yanzu tana cikin alhinin rashin wannan bawan Allah. Ta ce tana tunawa da shi har kullum. Akwai wata riga tashi guda ɗaya da ya rasu ya batta, rigar sanyi ce, kuma in ta kalli wannan riga tana tuna soyayya da suke da kuma abubuwa da suka faru a baya. Ta kuma ƙara da cewar a lokacin da yake kusa da rasuwa ya kira ta a waya yake cewa, "Kar ki manta Hafsat, ina son ki." Ta ce ba za ta manta da wannan kalma da ya gaya mata ba. To Allah ya ƙara mata haƙuri rashin wannan bawan Allah, shi kuma Allah ya sa ya huta. Sannan kar ku manta a ƙarshe ku danna subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon muku samu damar samun shi. Mun gode.